An dai fara bikin Ranar Muhalli ta Duniya a shekarar 1974 domin faɗakar da al'umma a game da matsalolin da suka shafi muhalli da suka haɗa da gurɓatar teku da yawan ƙaruwar al'umma da kuma ɗumamar yanayin duniya. Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu ake gudanar da bikin wannan rana bisa take daban-daban da nufin kawar da tarin matsalolin da ke addabar muhalli a wannan lokacin. Sauran matsalolin sun haɗa da fataucin dabbobin daji da tsirran da ke ƙoƙarin ɓacewa a doron ƙasa da dai sauransu. Daga cikin matakan da ƙasashen duniya suka ɗauka na magance wannan matsala akwai cimma yarjejeniyar birnin Paris a game da matsalar sauyin yanayin duniya da sauran yarjejeniyoyi da matakai tsakanin ƙanana da manyan ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da abin ya shafa da dai sauransu. Ko yaya al'umma ke kallon wannan rana?
Yau ita ce ranar muhalli, kuma in baka da muhalli gaskiya za ki ga rayuwarka ma ba ingantacciya ba ce. To da muhalli, in ka gyara muhallinka shine za ka samu ingantacciyar lafiya, za kuma ka samu tunani mai kyau.
Abu dai na farko da ya zan faɗa a game da wanda suke da muhallinsu, ya kamata a ce su riƙe shi hannu biyu, ya zamanto a ce suna da tsafta da kula da muhallinsu, sannan saboda su gode wa Allah dangane da ni'ima da ya musu. Wani yana nan yana neman muhallin ma bai samu ba. To don haka duk wanda yake da muhalli, ina ba shi shawara ya riƙe muhallinsa kuma ya riƙe shi hannu biyu, ya gode wa Allah, sannan kuma ya zamanto mai tsaftace shi, domin wannan daraja ce da Allah ya mai babba.
A nan kuma al'amura sun jima suna faruwa a game da batun muhalli. Duniya ta yi itikafin cewar gurɓatar muhalli na daga cikin manyan matsalolin da ke haifar da rashin ci gaba, musamman ma ta hanyar ɗumamar yanayi, zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa da makamantansu. Sai dai a baya-bayan nan an sha zargin wasu kamfanoni da ɗaiɗaiku na taimakawa wajen haifar da lalacewar muhallin da hakan kan zama ruwan dare a ƙasashe masu tasowa, ciki har da nan Najeriya. Misalin hakan shine kamar yadda ke faruwa a ƙauyen Kulluwa da ke yankin ƙaramar hukumar Bunkure, a daura da babbar hanyar da ta tashi daga Ƙarfi ta ratsa Ɗan Hassan zuwa Bunkure zuwa Rano, da wani kamfani ke haƙar ƙasa a kusa da babbar hanyar da ke neman zamowa al'ummomin ƙauyukan sama da 10 alaƙaƙai sakamakon cinye hanyar da ta haɗa a ƙauyukan sakamakon ƙasar da ake ɗiba. Yanzu haka dai al'ummomin yankin na cikin tsaka mai wuya a ziyarar gani da ido da muka kai yankin.
Wannan hanya an yi rami a ciki a gefe, kuma yana kawo barazana, zai hanya za ta iya datsewa mu rasa ma ta ina za mu bi. Kamar dai yadda kuka ga wannan hanya, an zo an yi rami, ramin kuma yana da kawo barazana akan wannan hanya tamu. Wannan hanya mai ɗimbin tarihi, babban hanya wadda ta haɗa dagatai kamar uku, akwai Kulluwa, akwai Satigan, akwai Jalabi. To gaskiya ramin zai yi illa zuwa nan gaba, kuma ko a yanzu ramin ya yi dab da hanyar da take a yanzu.
Muna cikin wani hali tsakanin da Allah, ba ma samun damar da za mu iya fidda wasu kayayyaki namu da muke nomawa ko kuma mu kanmu mu fita. Muna cikin wani hali. A duk lokacin da mota za ta shiga garin nan ko mara lafiya, muka tsinci mara lafiya, wata mace za ta haihu, fitar da mace daga cikin garin nan ya zama mana tashin hankali mutuƙa, saboda gaskiya tsakanin da Allah a kowane yanayi a duk shekara ana samun sakamakon rasa rayuka ma sakamakon wannan rashin hanya da muke ciki.
Ko da rani yanzu mun shiga wani hali, balantane damuna ta yi. Kuma hanyar nan hanyoyi ne da suka ɗauki garuruwa da yawa, wanda yake garuruwan da suka ɗauka ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba. Kuma mu muna ganin akwai mahukuntan da 'yan siyasar da za su kawo mana ɗauki da manyanmu a kan su mana ƙoƙari a kan wannan hanya, sun ƙi mana ƙoƙari. Mun yi kuka, mun yi kuka, sun ƙi mana ƙoƙarin ya za a yi su ga sun fidda talakawansu, sun kamanta musu daga wannan ƙangi. To har yanzu dai ba mu samu tallafi ba.
Kan wannan batu ya sanya muka tuntuɓi kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso.
Mun samu rahoto cewa akwai wasu mutane a nan Kulluwa wanda suke zuwa suna haƙar ƙasa, wanda kuma mutanen garin suna ƙorafi cewa wannan abin zai iya zama barazana ga rayuwarsu. A kasancewar ma'aikatar muhalli, duk abin da ya shafi muhalli, musamman ma abubuwan da za su cutar da al'umma, haƙƙin wannan ma'aikata ne ta je idan an kawo ƙorafi ko kuma ma ba a kawo ƙorafi ba, idan aka gani, saboda muna da wani tsari wanda ake ma'aikatanmu suke bibiya su ga yanda wato muhalli yake, dan idan an ga wani abu na gyara a tabbatar an gyara. Saboda haka sakamakon wannan ƙorafi da muka samu, mun tura ma'aikata a je a bincika, a samu cikakken rahoto, wanda daga wannan za mu ɗauki matakin da ya dace.
A A dai ranar bikin muhallin ta duniya, kwamishinan muhalli na jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, ya bayyana yadda suke kallon wannan rana.
Wannan rana rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, wato domin a yi bikin wannan rana, a duba irin nasara ko ci gaba da muka samu a wajen ganin cewa an inganta harkar muhalli. Wannan rana ce wadda tun shekara ta 1972 aka fara bikinta, kuma bikin wannan rana kusan shine biki mafi girma da Majalisar Ɗinkin Duniya take shiryawa. Wannan biki akan yi shi kusan duk ranar 5 ga watan 6 na kowace shekara. Biki ne wanda ake amfani da shi don wato faɗakar da mutane da jawo hankalinsu akan mahimmancin wato muhalli, wanda kuma ake tattauna wasu matsaloli wanda suka shafi muhalli, kamar abin da ya shafi zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa, abin da ya shafi kwararowar hamada, wato da ƙaruwar mutane da gurɓatar yanayi da dai sauransu.
Dr. Bashir Bala Getso, shugaban makarantar koyar da harkokin lafiya da tsaftar muhalli na jihar Kano, wato School of Hygiene, ya bayyana yadda tsarin muhalli yake a da da kuma yanzu.
Kamar yadda muka sani, yanayin da muhalli yake a da, idan muka duba, kusan yanayi ne wanda yake ya sha bamban da na yanzu, musamman ganin cewar muhalli yadda yake a da, zaka samu cewa mutane suna kula da sosai. Da zaka samu irin malaman gandun daji da suke kula da yadda yake sare sare itatuwa da sauransu, har yanzu akwai su a doka, amma zaka samu cewa ya sha bamban. Yadda malaman tsafta suke a da, gida gida suke bi suke wayar da kan al'umma, kowa ya san darajar tsafta da sauransu, yanzu ya sha bamban. Da idan aka duba, yawanci kamfaninnika ba su kamar yanzu, domin da ba su da yawa, ba a samu ci gaban zamani ba irin yadda abubuwa suke kamar yanzu na ɓangaren kimiyya da fasaha, wanda yanzu kuma an samu wannan. In aka duba yanayi a da, za ka samu yanayin da ake samun gurɓatar muhalli bai kai kamar yanzu ba. Haka zalika yawan jama'a yana taka rawa sosai wajen ganin cewa muhalli ya zauna lafiya ko kuma ya samu sabanin akasin haka.
Kazalika ya shawarci al'umma da su kasance masu tsaftace muhallinsu a koda yaushe domin samun ingantacciyar lafiya mai ɗorewa. Taken bikin na bana shine dangantakar da ke tsakanin tsirrai da bil'adama. Ummi Umar Muhammad ɗauke da rahoton.
Ƙarshen rahoton kenan, Ummi Umar Muhammad.